Laifin Waye, littafi na 34. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Laifin Waye. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Radina ta yi murmushi, idanuwanta na kan Zaitun, ta hau matsa 'yan yatsunta tana ƙaras ƙasƙas. Zaitun lokacin tana ta murmushi kamar dai tana tunanin wani abu. Zuwa can ta ci gaba da magana. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, ko kuma in ce muku mun dakata ne daidai inda yanda ya saba da ni ko Ummi bai saba da ita ba haka. Akwai lokacin da yake kira na mama, dan in yake yadda yake jin 'yan gidan ke ce min maman Jamilu. To, ina tunanin kamar a wurin ne ba mu kai can inda muka je ba ko? A wurin muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ne da ko ba tare da ɓata lokaci ba. Radina ta yi murmushi, idanuwanta na kan Zaitun, ta hau matse 'yan yatsunta suna ƙaras ƙasƙas har zuwa lokacin da murmushi akan fuskanta kamar dai tunanin wani abu take yi. Zuwa can ta ci gaba da magana. Muna murna komai ya daidaita, har ma muna ganin kamar ma mu da komawa tasku irin na farko har abada, dan ya Abba ya ƙara ƙarfi yana taimakawa sosai. Abbi ma da faskare da tono babu laifi, ga Ummi ma tana ƙara jarin gwanjo. Sai rayuwa ya zama tarihi kamar ma ba taɓa yi ba, wadata da yakan alhamdulillah. Ina SS2 mun gama jarabawa za mu shiga ajin ƙarshe, sai murna nake yi na fara tara kuɗin shiga jami'a. Don gwamnati suna biyan kuɗin WAEC ne ko kawai dai da JAMB zan biya, wanda na riga da ma na ajiye shi ready. Samari sun fara zuwa wajena, sai dai kan duk cikinsu ba wanda ma yi min ba bare ma in kula shi, saboda duk 'yan jagaliya ne, daga niƙa sai masu goyin shirme da dai sauransu. Na gama raina musu arziki, ganin kamar ma ban da option, dole ma in amince da su. Zuwa wannan lokaci burin da ke cikin raina bai ma tsaya nan kusa ba. Ba ƙaramin mai kuɗi nake da buri nake da hari na aura ba, babban mutum mai arzikin gaske nake hange, wanda ya amsa sunan shi mai kuɗi, wanda zan taka mota in taka naira son raina. Sai dai kan na riga da na san cewa hakan ma zai faru ne kawai in ma na yi dogon karatu, don a wannan anguwan namu babu wani mai kuɗi da zan iya cewa ya min so da ilimi ne zan shiga gari. Ta dalilin ilimi ne zan shiga gari in shiga cikin jama'a, jama'a su ganni, har ma in yi karo ma da mai arzikin da nake so. Hakan yasa na cire zancen aure a raina. Science class nake yi don burina in karanci building engineering, in zama contractor, a dinga bani contract na gine-gine wanda lokaci guda zan yi arziki. Kusan ko da yaushe na zauna ni kaɗai lissafin da nake yi kenan ni kaɗai, har ma da tunanin kalan motocin da zan dinga shiga da gidan da zan gina, musamman ma da na ga komai ya daidaita har ina samun daman saving kuɗin makaranta, sai hope ya ƙara ƙaruwa. Ashe tsugunu bata ƙare ba, akwai sauran wahala. Cikin wani baƙin dare muna bacci aka fara ruwan sama mai tsananin ƙarfi da iska. Gaba ɗaya hankalin mu a tashe yake in ana ruwa mai iska, saboda yanayin gidan namu muna tsoron kar ya zubo a kanmu. Ba mu runtsa ba har ruwan ya tsagaita, muka fitar da robobi da kwanuka da muka tare ruwa da ke zuba daga sama muka zubar. Wajen kwanciyar na kuma kaɗewa na shimfiɗa ƙannena, don ya Abba ma ya daina kwana a gidan, yana kwana a wani shagon abokin shi, tunda dukkaninmu mun girma kuma mata ne mu. Ina kwance na ji ƙasa na zubowa a jikina, ban kawo komai a raina ba, don ma haka ma ba sabon abu ne a gidanmu ba. Zuwa can ƙasan ya tsananta, sai na ji kamar ma an ɗebe ƙasan ne an watso min kusan sau uku. Na miƙe zaune ina laluban tsohuwar torchlight ɗina da nake ajiyewa a ƙasan matashina, don yanzu na siya mata matasai da ƙaramin katifa na hannu, mun daina kwanan mu akan buhu. Ina ta lalube ban gani ba, na miƙe sosai na dinga laluba, Allah taimake ni na hange shi. Ina haskawa daidai inda nake jin ana watso ƙasan, gabana ya faɗi da ƙarfi don gaba ɗaya ginin ya rabu gida biyu kamar ma zai yi sujjada. Cikin zafin nama na miƙe don ɗauko Jamil da ke gefe, kasancewan shi namiji shi kaɗai ya sa shimfiɗar shi daban da namu. Sai dai kafin ma in ƙaraso na ji zubowan ginin a kan shi. Daga kai har ƙafa na sa ihu na saka da iyakacin ƙarfina, wanda ma hakan ya yi sanadiyar farkawan kowa a gidan. Bulok ɗin ƙasa na fara ɗagawa ina wurgi da su, har ma na ɗaga duka a jikin shi. Na ɗago Jamil, jikina yana rawa. Ganin jini a baki da hancinsa ya sa na sake shi na ƙara fasa wani irin ihu ina durƙusawa kan gwiwowina. Jamil.
Na faɗa da ƙarfi ina ɗaukansa, na rungumo shi a jikina na yi a waje, na ɗauki takalmina babu mayafi. Abbi ya rufa min baya, shi ma salati yake ta jerawa. Gudu nake, bana sanin inda nake jefa ƙafana har ma na fita cikin layinmu. Gaba ɗaya jikina ya jiƙe saboda ruwa da aka yi, kuma ma haka nake ta fakal-fakal. Wani ƙaramin asibiti da ke saman mu na nufa da shi. Abbi ya tarar da ni ya ce, "Radina, Jamil fa kaman ma ya mutu. Da kin tsaya ma na duba shi, kar ma mu ba wa kanmu wahala." Bai mutu ba, Jamil bai mutu ba, Jamil ba zai mutu ba, ba zai mutu yanzu ba. Na faɗa da ƙarfi ina kutsa kaina cikin asibiti, ko kallon Abbi ma ban yi ba. Ma'aikaciyar da ke kwance a kan benci na nufa na ce, "Anti, dan Allah duba min ƙanina, in ce dai bai mutu ba." Na ajiye shi kusa da ita. Ta miƙe ta ɗauko wani abubuwa abun da ake gwadawa tana duba shi ba tare da ta ce min komai ba. Sanda ma ta gama kafin ta kalle ni, zuwa lokaci ji nake kamar ma zan fara gudawa don tashin hankali. Jira nake in ji abun da za ta ce, ƙila su ma ne zan yi. In ta ce ma ya mutu, bai mutu ba, amma yana jin jiki. Ku yi sauri ku kai shi babban asibiti don kitsin ya fi ƙarfin mu. Alhamdulillahi, na faɗa da ƙarfi ina kuka kuma ina dariya, ga hawaye kaca-kaca kan fuskana. Saban shi na wuce. Abi da ke tsaye a bakin ƙofa, "Ina zaki je?" ya tambaye ni. Ban bashi amsa ba, shi ma bai jira amsa na ba, ya ci gaba da cewa, "Ki natsu Radina, wannan rikicewan ba shi zai sa ya warke ba." "Abi, zo mu je," na faɗa mishi, na yi gaba, shi ma ya bi ni. Bakin titi muka nufa, tsayewa muka yi kaɗan, wani mai mota ya zo wucewa, da sauri na saka mishi hannu don titin kamar ma an yi shara, babu kiftawan kowa don dare ya yi sosai, ga ruwa kuma da aka yi. Har ya wuce ya fara slow, ya dawo a hankali da baya, glass ɗin motan ya saukar tare da leƙawa ya ce, "Lafiya? Don Allah ka taimaka mana, gini ne ya faɗi a kan ƙanina. Ku shigo," ya faɗa yana buɗe musu ƙofan baya. Na cusa kai ciki, Abbi ma ya shigo, sai teaching hospital. Na yi mishi godiya sosai muka shiga, babu ko sisi a hannunmu. Kasancewar babban asibiti ne, manyan likitoci suka rufu a kan shi. Aka yi sa'a aka tsayar da jinin da ke fito mishi, kafin nan suka fara yi mishi check-up don ganin abin da ya janyo fitan jinin. Bayan kusan awa guda 2 suka fita suka ba da sun haɗa zufa. Na bi bayan babban likitan, ganin haka Abbi ma da ya zuba uban tagumi ya rufa mana baya shi ma. Sunan Jamil ya fara tambaya, kafin nan ya yi ɗan rubuce-rubucensa yana tambayan muna. Muna ba shi amsa har ma ya gama, ya cire farin gilas da ke a idanuwansa. Ya sanya hankicif ya share fuska gaba ɗaya. Ruwan goran da ke akan tebul ɗin nan ya ɗauka ya kurɓi kaɗan. Zuwa lokacin na ji raina ya ɗan bani, yana bani haushi sosai, don ma na ɗauka hakan a matsayin wulaƙanci. Ya ma san muna zaman jiran shi ma sai iya shege yake yi kala kala. Na ji kamar ma na shaƙe shi. Sanda ma ya gama iya yin kafin nan ya zuba min idanuwa yana min wani kalan kallo ya ce, "Ke ce maman shi?" Wani haushin shi ya kuma kama ni, ban ma san lokacin da na zuba mishi harara ta ƙasan idanuwa ba. Ban sani ba ko ma ya gani ko bai gani ba. Da ƙyar na buɗe bakina na ce, "A'a, ke wace ce a wajen shi?" Na kuma buɗe bakina da ƙyar na ce, "Ni yayar shi ce, ga mahaifinmu nan." Ya mayar da kallon shi wajen Abba ya ce, "Yaron nan ya samu karaya guda biyu, ɗaya a cinya, ɗaya a hannu, sannan ya yi mummunan buguwa a ƙirjin shi da ciki. Abin da ya janyo mishi zuban jini kenan, sai dai kan mu yi ƙoƙari. Mun yi iya bakin ƙoƙarinmu mun tsayar da jinin, gobe za mu yi mishi ɗauri, sai kuma mu fara treatment nashin. Mu yi treating internal injury da ya samu a ciki a ƙirji. Za ku kawo deposit ɗin kuɗi ₦50,000 kafin mu fara aiki, in ya so sai in an gama sai ku kawo cikon kuɗin da ya ce." Ji ne kamar duniya yana juya min, 50,000 kuma wai deposit. Ya Rabbi help me. Na faɗa kafin nan na saka hannuwana na share hawayen fuskana. Abi ya fara salati ya ce, "Likita, ina muka ga 50,000 mu da muke fama da abinci? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Likitan yawa Abi kallon banza ya ce, "Ai kuɗin jinya ba ajiye shi ake ba, nemowa za ku je ku yi, in kuma babu shi sai ku ɗauke shi ku koma gida, ko ɗaurin gida ne sai ku yi." Da ganin likitan bashi da kirki kuma irin masu izzan nan ne. Allah ya rufe asiri, za mu nemo, na faɗa ina jan majina, gaba ɗaya jikina a mace yake, na rasa ma kalan tunanin da ya kamata ma in yi. Haka muka bar ofis ɗin shi ina jin wani haushi da tsanan shi a cikin raina. Ɗakin da Jamil yake kwance muka shiga, na zauna a bakin gado na riƙe hannuwan shi ina kuka a hankali. Yaushe rayuwa za ta mana kyau, na tambayi kaina, ta ina zan nemo kuɗin nan a matsayin deposit ba ma duka ba. Allah na nan, na faɗa a hankali ina ƙara wa kaina hope. Abi na zaune kusa da ni ya ce, "Radina, ina za ki samo kuɗi har ₦50,000?" Akwai kuɗin da nake ajiyewa na jarabawa, zan ɗauko gobe mu bayar, na san ma zai kai ₦50,000. Na faɗa mishi ina share hawayen fuskan nan da hula. Hula na Don zufa nake ji sosai, dole ma na cire. Da asuba na fito don tafiya saboda ko takalmi ma ban da shi bare mayafi, dole ma in tafi kafin ma haske yayi sosai. Mashin na hau, sanda ma muka isa na shiga na ɗauko mishi kuɗin shi. Ummi da ‘yan biyu suna tsaye cirko-cirko a tsakiyar gida cikin tsananin damuwa, ya Abba kuma ya fita neman mu tun a daren. Nan da nan na kwashe duk abin da ya faru na gaya musu. Ummi kuka ta saka har da ɗora hannuwanta a kai ta ce, "Ya Allah, kana ganin halin da muke ciki, ka kawo mana ƙarshen wannan hali da muke a ciki na ƙunci da tsananin talauci." Maganganu ta dinga yi har tana son yin saɓo, sai ni ce nake ta bata haƙuri nake cewa ta daina faɗan irin waɗannan magana, addu'a ya kamata ta yi. Ruwa na watsa na saka wani riga da wando mai haɗe da gele na Pakistan da Ummi ma ta tsinta a cikin kayan gwanjo na ɗauka. Kayan yana yi mini kyau sosai don yana zama a jikina yadda ya kamata. Kuɗaɗe da nake tarawa na fitar na ƙirga ₦39,000 ne, ashe ma na ɗauka ma zai fi ₦50,000. Duk da haka ma hamdala ne tunda dai ba mu taɓa aje ₦20,000 namu na kanmu ba. Na fito don tafiya asibiti, ni da Ummi muka haɗu da ya Abba, gaba ɗaya ya gama ficewa a hayyacin shi. Dan uwana ya bani tausayi sosai. Wannan rayuwa da muke ciki kowa na neman canji. Tare muka wuce asibiti bayan mun ɗan sha koko a tsaitsaye. Allah ya taimaka akwai ₦5,000 a wajen ya Abba, don haka ma na miƙa mishi kuɗin hannuna. Ya ce, "A'a Dina, ki riƙe a wajen ki tunda da ke ce mai yin komai a gidan. Yanzu ko kin bani ma ya zan yi da shi?" Haka na karɓa na haɗa. Ofis ɗin likita na shiga da sallama, yana shirye-shiryen tashi don ma ya yi aikin dare. Ya riga ya yi aikin dare, zai tafi gida wani ya zo ya karɓe shi. Na gaishe shi ya amsa, idanuwan shi na nan a kaina cikin mamaki ya ce, "Kar dai ke ce yayan Jamilu na jiya?" A ciki ciki na amsa mishi da ni ce. Na ce, "Ga kuɗin nan na kawo, sai dai kan bai cika ba, saura kaɗan, ₦40,000 ne." Na ɓoye ₦4,000 don kar a zo neman wani abu mu ce babu. Likita ya shiru yana jijjiga kai kamar ma mai tunani, can ya ce, "Ba damuwa, ki kai abun da ke hannunki tun da dai deposit ne, in ya so sai ku fara neman cikon kuɗin kafin a sallame shi." Na fita na bi yana bi na da wani irin kallo kamar ma tsohon maye. Ina biya aka fara yi wa Jamil treatment. An dame mu da bani bani bani, daga a ce mu siyo magani sai mu biya kaza, wasa wasa sanda ma na ɗauki janareto na na siyar don ma ba inda zan samu kuɗi. Aka yi mishi ɗaurin, Allah ya taimake mu ɗaurin ya yi kyau sosai. Aka ce kuɗin sallaman mu ₦45,000. ₦45,000. A ranar na yi kuka har na gaji don dabara ta ya riga ya gama ƙarewa. Ina ji ina gani na sayar da freezer ɗin da ya rage mana wanda shine kaɗai rufin asirinmu. Na biya kuɗin asibiti, ragowar kuɗin bashi da yawa, haka ma na ƙara wa Ummi ɗan jarinta ya shiga cikin kuɗin jinya. Muna saka ran ranar Monday za a sallame mu, sai dai me zai faru, wani sabon ciwo Jamil ya fara wanda ma ya ba mu tsoro. Haka aka fara wani sabon bincike. Abinda likitan ya ce ya mugun ɗaga min hankali har ma na rasa abin da ya kamata in yi. Ina zaune a ofis ɗin shi ni kaɗai don su Abbi ma suna gida. Abin da ke damun ƙaninki yana da girma sosai, amma ba matsala, insha Allahu zai samu sauƙi. Low white blood cell count yake fama da shi. Ya ci gaba da min bayani kamar ma haka. A low white blood cell count can be an indicator of certain conditions include lupus da sauran abubuwa dai ga su nan dai, haka dai dinga faɗa. In mutum yana fama da irin wannan ciwo ɗin, hakan zai ba wa duk wani cuta daman shiga cikin jikin mutum. Ya kashe duk sojojin da ke jikin shi, ma'ana antibodies. Sai mutum ya yi ta ciwo kala-kala. The normal number of WBC in the blood is 4,500 to 11,000 per. Dakatar da shi ne don ma har ga Allah bana gane abin da yake cewa. Na ce, "Likita, bar wannan dogon bayani don hankali na baya nan yanzu, me ma abun yi Jamilu ya samu sauƙi?" Zafafan hawaye suka zubo min ba tare ma da na damu in goge ba. "Eh to, wannan treatment ɗin yana da wuya, za a yi mishi ƙarin jini, sannan akwai alluran da za a dinga yi mishi kullum. Zai kai kimanin ₦6,000 zuwa 7, duk da na sati 2 za a yi mishi, sai ƙananan abubuwa da ba za a rasa ba. Aƙalla komai da komai ku tanadi kamar ₦120,000. Haka in kun yi sa'a zai iya isa, duk da ba lallai ba ne ba ma ya isa." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na faɗa tare da ɗaura kaina akan tebul ɗin shi. Duk yadda na so controlling ɗin hawaye na na kasa. Kusan mintuna 8 ina a haka. Na ɗago kaina na zuba mishi jajayen idanuwa na cike da takaici. "Likita, wallahi wallahi ba ma da 20,000, ba ma da hanyar shi. Wannan kuɗin da muka kashe har Kar abin da iya abin da muka mallaka muka sayar kafin nan muka biya. Don Allah ka taimaka mana, ta abincin da za mu ci yanzu ba ma da hanyar shi. Likitan ya miƙe daga wajen zaman shi ya dawo inda nake zaune, sai jin saukan hannuwan shi ne a jikina ya ce, in dai za ki bani haɗin kai, na yi miki alƙawarin duk abin da za yi amfani da shi a jinyar har a gama zan biya. Inna lillahi, na faɗa tare da miƙewa cikin zafin nama na jifa da hannuwan shi. Tsoron da na ji da kuma ganin ya girmi mahaifina. Allah ya sauwaƙe in zubar da mutuncina don ma neman biyan buƙata. Wallahi ka ban mamaki, tunda dai ba za ka iya yin abu don Allah ba. Ya haɗe rai ya ce, kinga, fita ki bar min ofis, ka kar ki min rashin kunya. In kin shirya a ceto ran ƙaninki, ga kad ɗina, sai ki neme ni. In kuma baki shirya ba, ki tattara shi ku bar asibitin nan gobe, don kuna ƙara kwana ɗaya kuɗi za ku ƙara. Get out, ya faɗa yana nuna min ƙofa. Jiri ne ya fara ɗeba na, na lallaɓa na fita daga cikin ofis ɗin da ƙyar. Jin duniyar yana juya min yasa na zauna a wasu fararen kujerun ƙarfe da aka ajiye a bakin ƙofar ofis ɗin shi. Na riƙe kai a wannan lokacin, addu'a nake in samu hawaye na su ɗan ƙara kwarara. Amma ina, ko ƙwaya ɗaya ma ya ƙi zubowa. Sai a rannan na ƙara tabbatar da cewa kuka ma rahama ne. Na fi awa a wajen ban dawo daidai ba. Ban ma san a wani yanayi nake ciki ba. Allah ya sani abun nan ya fi ƙarfina a shekaruna, abun da nake ɗauka ya fi ƙarfin tunaninki. Zaituna. Gaba ɗaya ban da natsuwa bare ma kwanciyar hankali. Duk wani fafutuka da nake yi don family na ashe ma ba sa gani. Duk wani wahala da nake domin girman rayuwar, domin ci gaban rayuwar mu, ashe ba sa gani. Ba abin da suke gani. Likita ne ya tsaya a kaina ya rage murya sosai inda ba mu jin shi yake cewa, kina da daman ceton ɗan uwanki in har ma kin shirya. Abun da ma baya da wahala, bai fi minti 30 ba kacal. Na yi miki alƙawarin kula da lafiyan shi har ya warke. In kuma kin amince, ki sani daga yanzu zuwa kwana 3 zai iya mutuwa in kin ƙi amincewa. Ya gama, domin ciwon ya riga ya gama cinye jijiyoyin da suke ba shi kariya a jikinsa. Ina jiran amsar ki, ya faɗa a ƙarshe kafin nan ya bar wajen. A daren ranar ban rintsa ba, duk da ba sabon abu ba ne a rayuwana, tunani na yi kala-kala ban samu maslaha ba. Na zauna a bakin gado na zuba wa Jamil idanuwa cikin tsananin tausayawa. Anya zan iya zuba idanuwa Jamil ya rasa ran shi bayan ma wahalan ma da ya sha? Yadda nake jin shi a raina, ko Ummi da ta haife shi bana jin za ta nuna mishi sanda nake nuna mishi. Tari ya fara, ƙirjin shi yana sama da ƙasa kamar numfashin shi zai fita. Haka motsatsen cikin shi nan sai sama da ƙasa yake yi. Da ƙarfi na riƙe hannuwan shi ina kiran sunan shi. Ya kai mintuna 10 yana tarin ƙarfin hali kamun nan tarin ya sassauta mishi. Gaba ɗaya ya yi zuru-zuru sai zare idanuwa yake. Ya dina, zan mutu, ya faɗa hawaye na zubo mishi. Ba za ka mutu ba Jamilu na, Jamilu na, ba za ka mutu ba. Kana nan tare da ni, sai na inganta rayuwarka insha Allahu. Za ka yi karatu, ka yi kuɗi, ka yi aure, hatta jikokinka za ka gani insha Allahu. Na yi maka alƙawari in har ina raye ba zan bari wani abu ya same ka ba. Na haɗa kaina da nashi, sai a lokacin kukan da nake ta nema ya zo min ya taho. Daga ni har shi kuka muke a lokacin. Ni kaɗai nake kwana a wajen shi. Ƙaran buɗe ƙofa ne ya sa na ɗago kai. Wannan tsinannen likitan ne dai da ƙaton ciki ya shigo. Na zuba mishi idanuwa na ƙare mishi kallo daga sama har ƙasa. Bakina ne ya ƙi rufuwa. Gashi nan baƙi ne mummuna, ƙato ne sosai, ga tumbi da ya ajiye kamar ma mai shirin haihuwa. Gaba ɗaya ma ƙyama ya bani, ban san ma ta ya ma zan iya haɗa jikina da nashi ba. Har yanzu kina da sauran dama, ya faɗa yana ƙarasowa cikin ɗakin. A kaina ya tsaya ya riƙe ƙugu ya ce, ki sauri ki amfani da damanki don na kusa gama aikin dare. In har ma na gama ba za ki sake gani na a nan kusa ba. Kuma deal ɗinmu ya rushe kenan. Don haka ma kina da yau da gobe. In har ma kin san kin shirya, ki same ni a ofis yanzu kamar inda na gaya miki. Mintuna 30 kacal. Ya ɗaga yatsun shi ya haɗa su waje guda. Wani irin murmushi ne min wanda ma ya ƙara min tsananin tsanar shi. Bai kuma ce min komai ba, ko kuma in ce bai kuma cewa komai game da ni ba. Ina a wajen har ya fice.
Ina wajen a zaune har gabatowan Assalatu. Zuwa lokacin na gama sadaukarwa, don na san ma ba inda za mu samu kuɗaɗen nan ko da ma bara za mu. Ina tsoro kar shi ma ya ce ma ya fasa, kamar ma inda ya fara ikirari yana gama night duty shi kenan ya riga da ya gama. Na lulluɓe Jamil da Allah ya taimake ni bacci ya ɗauke shi. A hankali ina jefa ƙafana na fita zuwa ofis ɗin likitan ba tare ma da na yi sallama ba. Na buɗe na shiga, don a gani na baya buƙatan amincin Allah kwata-kwata. Baya ofis ɗin. Na dinga raba idanuwa ina tunanin ko an kira shi ne duba mara lafiya. Ƙaran buɗe ƙofa na ji a cikin ofis ɗin. Da sauri na mayar da kallo na wajen. Shi ne ya fito sanye da kaya mai laushi ba na ɗazun ba. Ya sakar min murmushi mai ƙara mishi muni ya ce, "Na san ma za ki zo, bismillah shigo," yana nuna min ɗakin da ya fito. Kai tsaye bai tsaya bi ta kaina ba ya koma ciki ya bar ƙofan a buɗe. Ni ma na ja ƙafa na shiga gaba. Yana gabana na tsananta faɗuwa, ina bin shi a baya. Akan wani ƙaramin gado na same shi ya yi rashe-rashe, daga shi sai ƙaramin wando da singileti ba kyan gani. Da sauri na kawar da kaina don kallon shi kaɗai zai iya haddasa min ciwon zuciya. To kamun kallon shi ya haddasa mata ciwon zuciya, mu je mu dawo sai mu haɗu da ku a littafi na 35 ko?